Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ba mu yarda ba, mu dai ba mu yarda ba a gyara. Ba mu yarda ba, mu dai ba mu yarda ba a gyara.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Jamilu Baushe sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ku lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Kuma kamar da aka sani dai, duk inda Bakatsina yake a faɗin duniya, to na tabbata yana cikin farin ciki ko da baya cikin garin Katsina, domin ko yau ne ranar hawan bariki na garin Katsina. Kuma ita wannan huskar dai ganin ci ana ta'arif, in ji malamai, ba buƙatar ƙarin bayani. Da an ganta, duk wanda ke da waya hannu ya san Drummers na garin Katsina. Amma dai ɗan magana sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Assalamu alaikum, sunana Kabir Dan Inna. An yi sani na da Dan Inna.
Na'am. To, na'am.
Duk wanda ke kallon harkar ƙwallo a Katsina, ba ma Katsina ba, a dukkan kewayen arewacin Najeriya ya san Kabir Dan Inna.
Na'am. To, Kabir Dan Inna, a ce daga shekara nawa daga lokacin da ka fara wannan harka ta kiɗan drummers, a ce an kai shekara nawa a cikin wannan sabga?
Eh to, tsakani ga Allah, aƙalla mun kai shekara 35 Muna yin wannan harkar ta kiɗi, ta yi mu ƙwallo kiɗi a Katsina.
ana yi.
Saboda haka a yadda muka taho tun daga wancan lokacin, ba a san wata United ba ko wani abin nan, tun ana yi Kayalwa Kayalwa Nasara, har su Bodi suka shigo, su wane ne, har Allah ya kawo mu dai zuwa yanzu.
Kabir Dan Inna, tunda an san cewa kana kai saƙonni iri-iri a cikin kiɗe-kiɗenka, kuma kusan a ce kamar kai ne, ko in ce ku ne duka tim ɗinku gishirin miya na wasa. Kana ganin idan da za a ce yau za a yi wasa babu ku, ya kake ganin wasan zai kasance?
Eh to, tsakani ga Allah, da zarar aka ce an sanya wasa, rana kaza za a yi wasa, to mutane sun kama yi mu waya. In har suka san ba za mu zo ba, to akwai majority ba su zuwa. Dan ina tabbatar maka cewa yau a ce an yi ƙwallon Katsina United babu drummers, to tsakanin Allah su kansu Katsina United sai sun gane kuransu.
Wato kamar ai san wane ba a sa magi ba.
Ai in magi ne ma ai da sauƙi.
Da sauƙi.
Ai Yauwa, ai sanwa ba ruwa.
Sanwa ce ba ruwa. La ilaha illallah.
Kaga ba yadda za a yi, sai dai suya.
Kabir Dan Inna, wani lokaci in aka shigo cikin fili kayan ku fara kiɗi, za a ga kun ɗaga hannu kuna addu'a. Me za ra'ayin kuke yin wannan addu'a kayan ku fara wasa?
Eh to, ai duk abin da za ka yi sai ka sanya Allah gaba. Ita addu'a ita ce mabuɗin alkhairi duniya da lahira. Saboda haka yin wannan addu'a tana ƙara mu kwarjini, kuma tana ƙara ma 'yan ƙwallon kwarjini. Saboda haka idan muka yi wannan addu'a, daga nan gurin sai mu buɗe harka, za a ci gaba da hidima.
Kabir Dan Inna, mun sani cewa an samu 'yan matsaloli tsakaninku da kaman a ce Kano Pillars da kuma Niger Tornadoes, kuma sai aka ga yanzu kun dawo kun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kafin mu tafi jin ya aka yi wannan sasanci, za mu so mu ji bayan kun gama wannan addu'a, wani irin kiɗi ne kuke fara buɗewa da shi?
To, kiɗin da muke fara buɗewa, akwai kiɗin na United zurhun kamar wannan da muka fara, shine kiɗin Katsina United wanda duk wanda ya ji shi ya san na United ne. Ko kana nan ko baka nan, kana bayan hili, idan zaka ji wannan kiɗin, daga wannan kiɗin zaka gane yadda ƙwallon ke tafiya. In ƙwallo ta yi kyau zaka gane, in ƙwallo ba ta yi kyau ba zaka gane.
Yanzu a cikin sakonnin da kake badawa, Waɗanda kake ba coach da wanda kake ba lafiri da wanda kake ba su ainihin 'yan ƙwallon, akwai wanda za ka iya kwatanta mun?
Ƙwarai kau.
To ga mu ga ka.
Yawwa. Ai ina kai coach, tsakiya ta buɗe, ka gyara. Ba mu yadda ba, mu dai ba mu yadda ba, a gyara. Ba mu yadda ba, mu dai ba mu yadda ba, a gyara. Mai firi-firi mai busa, ka busa kaciyar babanka. Wannan kuma idan ya so ya danne mu haƙƙi ne.
Za mu zage shi.
Za a yi mamu wani abu wani lokaci wanda zai kauda kanshi.
Shi ainihin alƙalin wasa kenan.
Yawwa, to sai mu koma kanshi, to sai mu koma kanshi zahiri. Wannan cikin wannan magana da mun yi wannan magana, to kowa san cewa ran kowa ya ɓaci.
La hawla wala quwwata illa billah. To amma kamar da ina ana ganin cewa wai kai a matsayinka na limamin wannan kiɗi, kai baka da bare, ka zagi lafiri, ka zagi coach, ka zagi 'yan wasa, wani lokaci ma 'yan benci. Me yasa ake wannan abu?
Har mu kanmu muna zagin kanmu.
La ilaha illallah.
Saboda ai ita tahiya idan ba a samun kuskure, in ba a samun kuskure, to gyara bai shigowa. To idan mutum ya kuskuren, wani kuma lokaci mutum bai ganewa, sai an taɓo shi daga cikinmu. Wannan ya kuskure, mu ji abin da ake yi ba shi yake yi ba, to za mu kira shi mu gaya mai, kamar yadda muke kira 'yan ƙwallo mu gaya masu.
Na'am. Wani lokaci kamar ɗan inna ana ganin cewa idan kana kiɗi haɗin rausayawa kake, irin alamar kiɗin ya maka daɗi. A cikin kiɗe-kiɗen da kake yi, wani kiɗa ne wanda in kana yin shi kana jin matuƙar jin daɗi in kana yin wannan kiɗan a cikin kiɗaɗen da kake yi na drummers?
Eh, to ai ni idan muna wannan hudar, babu kiɗi na ban ji ma daɗi.
Na'am, amma za a samu wanda ka yi.
Amma akwai wani Eh, akwai wani kiɗi wanda ai wani lokaci ba kai ke yin kiɗin ba.
Mutane ke, eh, na'am.
Ita ƙwallon ita ke yin kiɗin.
ita ke yin kiɗan. Na'am, eh.
Saboda idan ƙwallon ta yi daɗi, za ka yi kiɗin da kai kanka baka san ka yi shi ba.
La haula wala quwwata illa billah. Na'am.
Yanzu kamar kiɗin wani kiɗi da muke yi nan, Ogodambe ga Ogodambe. To wannan za ga ba mu ba, ba 'yan kallo ba, hatta su kansu 'yan ƙwallon Suna jin daɗin.
Suna jin daɗin Ogadambe. To a ɗan ba mu misalin sakan 2 na Ogadambe.
To.
Yawa, kamar ɗan ina kafin mu tahi wurin magana abin da shiga tsakaninku da Niger Tornadoes da kuma Kano Pillars, akwai wani kiɗi da kuke yi kuna cewa wai ana kama ku agwagi ko sai an watsa maku dusa. Menene kuke nihi da wannan kiɗa?
To shi wannan idan ƙwallo ta taho, ana cikin ƙwallo, akwai lokacin da ƙwallo ke mamu tauri, muna son mu ci ƙwallo ta ki To lokacin nan ne za mu yi wannan magana, ana kama ku a gwagi za mu watsa muku dusa.
Amma ba ta ciwa. Na'am.
Lokacin za a yi wannan magana, a lokacin nan kuma 'yan ƙwallon mu su kuma za su canza salon wasan.
To kenan su abokan wasan ku su ne agwagi.
Su ne agwagi.
Su kuma wanda kusa su kama ɗan ƙwallon ku kusa su kama su. To ita kuma agwagwa sai an bata abin da take so sannan za a kama ta. Wato kana so ƴan ƙwallon ku su mai da kansu kamar sakarkaru su ga da komar da hanya, sai an wala kuma su gaba hanya kenan.
To haka ne, haka yake.
To alhamdulillah, kamar da inda bayan wannan an sani cewa tsakaninku da Kano Pillars kamar akwai na tsama a da, amma kuma sai aka dawo aka daidaita. Wace hanya kuka bi aka daidaita wannan tsama tsakanin ku da Kano Pillars?
Eh to, alhamdulillah, tsakani da Allah, rikici tsakanin Katsina United wa tsakanin Katsina da Kano ta riƙa ƙwallo an yi shekara 35.
Ana yi.
Ana yi.
Amma yanzu aka kun gyara ta lafiya lau.
Ba Allah ya kawo lokaci, wannan lokaci da Allah ya kawo zuwan Sirajo Malumfashi a Katsina United ba ƙaramin alheri ya zama mu Katsina ba baki ɗaya.
Bari da mai tambayar baya. Abin da ke tsakaninku da Katsina na a Kano Pillars, An sani cewa da in aka ƙwallo tsakanin Kano da Katsina akan yi fitina, akan yi tashin hankali, amma kuma sai aka ga yanzu kun dawo kun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya, har 'yan Kano za su ɗuri ruwa gora su gayyace ku je ku yi masa kiɗa in ana abin ganin. Me ya jawo aka daidaita tsakanin ku da 'yan Kano?
To, tsakani ga Allah, nan gurin sai mu ma Allah godiya. Saboda akalla wannan rikici tsakanin Katsina da Kano, akalla an ɗauki kusan shekara 35 ana yi. Duk ɗan Katsina idan zai je ƙwallo Kano yana jin tsoron a ci ku a buge ku, ku ci a buge ku.
Gaba kura ta sai.
Aha. To amma zuwan Siraja Malumfashi cikin wannan tahiya, Ubangiji Allah ya kawo mu ƙarshen wannan hayaniya. Saboda Siraja Malumfashi yana da wata alaƙa da jagororin tahiyar Kano Pillars wanda ba mu san tsakanin su ba sai Allah. Amma bisa ga alƙawalin da ya yi na cewa sai ya yi ƙoƙarin ya janye wannan gaba daga ciki, sai kuma Allah ya kawo lokacin Kano Pillars sun samu matsala can gurin, sun dawo nan Katsina, sun zo Katsina, sun zo sun yi ƙwallo. Siraja Malumfashi ya kau da kanshi cewa mu hito mu zo mu taimaki Kano. Muka zo muka yi musu, suka ji daɗi. Wannan jin daɗi da suka yi, suka tahi suna godiya. Wasan sai kama can gurin, Siraja Malumfashi daga nan ya kwashi supporters ya tura su Kano, ya ce su je su taimaki Kano. Aka je sai aka taimake su. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa 'yan Kano zuciyarsu ta karaya.
Yanzu an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Yanzu tsakani ga Allah, Kano suna taimakon Katsina, Katsina suna taimakon Kano. Saboda a yanzu idan ana ƙwallo tsakanin Katsina United da Kano Pillars, yadda kasan kowa so yake da ƙwallon ya saka cikin ragar shi.
La haula wala quwwata.
Haka ake, an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
To su kuma 'yan Niger Tornadoes, 'yan Niger Tornadoes, menene tsakaninku da su? Sannan akwai wani shahararre a cikin Kano Pillars, ko in ce a cikin ƙwallon kusan a ce nan arewacin mu na Najeriya, Ahmed Musa. Kamar da ina ka taɓa ganin Ahmed Musa ido da ido?
Ahmed Musa na gan shi ya yi a ƙirga tun kamin ya zo Kano Pillars, tun ma bai hita waje ba na san shi.
Amma kamar da ina tsaya, ni na sani mai gida bango sukari ne, kowa ya jingina sai ya lasa. Wasu da yawa sun lasa, ka lasa ko za ka lasa?
Eh to, muna fatai Allah ya kawo lokacin da zai kira mu, a ce yau ya kira mu ya yi mu wata kyakkyawar kulawa.
Yanzu kamar da ina na sani ka san ita kyauta an ce gadon ta ake yi.
Wannan gaskiya ne.
Wani in duk kuɗin duniya na kuɗin shi ne bai iya baka komi.
Gaskiya ne.
Wani kuma idan su kenan yana rabawa biyu ya baka rabi. Yanzu tunda Allah ya kawo mu lokacin da duniya cikin tafin hannu, menene kake tunanin kana so Ahmad Musa ya baka? Amma waƙa bakin mai ta daɗi, ka roƙi da abin da kake so, in Allah da sako zai kai ga mai gida.
To mu Ahmed Musa, roƙon da muke yi gare shi bisa tahiyyar mu ta wannan ganga da muke riƙe da ita. Muka ce fada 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 gidan bankashi, wannan take ne na Katsina. Dan ƙwallon Katsina ko ina yake, idan ya je fada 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 gidan bankashi, to Katsina ake magana. Jagora, a kira jagora na Pillars. Wannan mun dora ma Ahmed Musa wannan kalma a matsayin shi na jagora. Ya je inda wasu ba su je ba. Shigowar shi cikin tahiyar Kano Pillars ba ƙaramin ci gaba suka samu ba. Mu kuma muna roƙon Ahmed Musa, yanda yake taimako muna ji yana yi, ko bakin gwargwaro ya taɓa yi mamu. Sai dai mi abin da muke roƙo ga Ahmed Musa, yau a ce Ahmed Musa ya zo ya kira mu ya mu wata kyauta wadda a nan cikin tahiyar mu baki ɗaya.
Kila sai an daure ka da igiya kayan ka ɗauke.
To abin da nake fata kenan.
Da gida kaji limamin kiɗa na Katsina United ya ce wai so yake a yi mashi irin jiwon nan da ake ma mutane, amma ba a jehe shi da asiri ba, shi so yake a jehe shi da katon kulli. Wanda kila ka hanya kawo kullin nan saulawa sai an yi mashi tara-tara, an samu irin homa zip ɗin nan na a tura mashi ciki sannan ya kawo.
sai ma Gaskiya ne.
Shikenan, mun san mai yi ne kuma zai cika insha Allah. Bayan Katsina United, ya alaka ku take da Niger Tornadoes? Su ma mun jira sun tawo kuma ya maka sun yi shiru, ya abin yake ne?
To ai ita guguwa idan ta taso, an ce turwa idan ta taho za ta lalace, an ce fiffike take yi.
Wato duk mai son ɗaukaka sai ya jingine wani.
Wannan gaskiya ne.
'Yan Niger suna son su yi irin abin da muke yi, to amma wace hanya za su bi su samu ɗaukaka? Kaga dole sai sun yi adawa da mu. Adawa da suke yi da mu, suna yi ne ba don koyi don mu maida musu martani a san su. A san su. To mun ƙyale su, mun shiru, mun ƙyale su. Amma akwai wata kalma guda da muka yi musu a garin Kano. Muka ce 'yan Niger, kun kira mu, kun zage mu. To ku garin ku ba manya ne?
La hawla wala quwwata.
Wannan tambayar da muka yi musu, saboda ai kalmar da suka yi, mu Katsinawa suka zaga baki ɗaya, da mu da iyayenmu da kowa da kowa. Yawwa, to mu kuma sai muka je musu, garin ku ba manya ne? To sai saƙon ya je musu, saboda na ji da kunne na, na kalla sun hito suna magana cewa su ba sun yi magana ba ne ba da wanda wata manufa, sun yi magana ne saboda akwai wasa tsakanin Katsinawa da 'yan Neja. Sai muka ce to a tsaya haka.
Wai Kabir Ɗan Inna, wannan lokacin wani ya baka shawarar kai wannan magana, ko haka nan ne Allah ya kawo maka wannan hikima ta cewa kai masa wannan tambaye?
Eh, to ai ita abin da aka shirya sai na ga bai dace ba. An shirya a mai da martani.
Da za Sai ga bai kamata ba.
Sai na ga bai dace ba, saboda idan muka maida musu martani to sun samu abin da suke so. Shi yasa ya sai muka na ce sai na buga wannan, da na buga sai da na kira ma kana na ƙara mu ƙara bugawa, kana aka haɗu baki da aka kira. To mu wani lokaci kiɗi wurin mu ba gaya mu shi ake ba.
Kawai zowa yake.
Zowa yake.
Sanda ake son shi sannan yake zuwa.
Wallahi abin da idan ka zai gani kawai zaka ji hannun ka ya tafi. Mu haka muke yau.
Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. In yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kabir Ɗan Inna, a ƙarshe saboda lokaci, tun daga lokacin da kuka fara wannan abu zuwa yanzu, an sani gwamnati tana jin daɗi, masarauta ma tana jin daɗi, don kusan duk lokacin da za ka yi kiɗan fada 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 gidan Bankashi, na tabbata ko ni da ban gaji sarauta ba ina jin abin da daɗi a cikin zuciyata. Sannan kuma na sani mai girma gwamna shi kanshi yana jin daɗin irin yadda ake hiddo ma garin shi suna. Da inda aka je dai, ko mutum bai kallon ƙwallo, zai so a TikTok yana shahowa ya ji 'yan Katsina nan, wani abin ya burge shi, wani abin ya bashi haushi.
Gaskiya ne.
Wani saƙo zaka iya ba mai girma gwamna kuma da masarauta a cikin 'yan seconds?
To, saƙon da muke so mu ba mai girma gwamna. Na farko, muna son mai girma gwamna ya dibi girman Allah, ya dibi harkar wasanni a jihar Katsina. Na farko kenan. Wasa yanzu shine jigon matasa. Matasa ba su yi sai da wasanni. Na biyu kuma, roƙon da muke yi yau, a ce gwamna tun da ya hau wannan kujera, Allah Ubangiji bai taɓa sawa ya ce yau a nemo mu ba. To kamata ya a ce muna roƙon gwamna wata rana ya sa a kira mu, mu zauna da shi, ya ji matsalolinmu, mu gaya mashi, a taimake mu. Saboda tsakanin ga Allah muna buƙatar taimako, da mu da team ɗin baki ɗaya muna buƙatar taimako. Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna ya taimake mu.
To, masu kallo, Jamilu Baushe suna na. Kusan in ce wannan shine ƙarshen shiri, amma kafin mu rihe za mu ba ainihin mai gayya mai aiki dama, wato Kabir Ɗan tare da Baba Garba, wanda shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suke fafata wannan shiri ne. Za mu ba shi dama ya gaida mai girma gwamna da wannan ganga tashi, sai mu rufe shirin. Kabir Ɗan, ka gaida mai girma gwamna. Ga mai neman ƙarin bayani ko.
Ko neman Kabar Ɗan Ina da Baba Garba, ko in ce wannan team ɗin gaba ɗaya, don yi masa alkhairi ko ba su wata kyauta, ko in suna birge ka, ko katin waya, ko wani abu na mu'amalar rayuwa, za ku iya tuntuɓa ta a Jamilun Kulu TV, ko kuma ku lalube mu a lambobin wayar mu da muke sawa. Insha Allah duk abin da kuka ba da kamar da amana ce, to za mu zo in Allah ya so ya yarda mu ba wannan limamin kiɗa hannu da hannu, kuma za mu yi bidiyo mu gwada maku domin sauke amana da kuka ba mu. Mun gode da haɗin kai da ake ba mu, sarkin kiɗa, muna godiya.
Mun gode ƙwarai.